Bismillahirrahmanirrahim. Hafiz, babi na 5. Wallahi ba ƙarya na yi mishi ba. Zulai ta a baki ta ce, ki dai san da sani ya ce duk inda kuka haɗu sai ya ɗau fansa. Daga haka Zulai ta bar ta. Indo fashewa ta yi da kuka, Allah ka kawo min mafita. Dukkan wani tsare-tsare da Hafiz za su yi sun yi akan kama Alhaji Hamza uban marayu, inda duk Hafiz ne jagoran tafiyar. Tuni duk ya tura ma'aikatansa garuruwan da ya ga Alhaji Hamza za su saukar da kayansu. Fitowa ya sanye da suit baƙaƙe yana ta ƙamshin turare, hannun shi riƙe da wayar shi, sai wani baƙin gilas. Mira da sauri ta juya domin ta san shi kaɗai ke da irin wannan turaren. Ba ƙaramin kyau ya yi mata ba, domin tuni zuciyarta ta tsunduma cikin ƙaunar Hafiz, soyayyar gaskiya take mishi ba fake love ba, kamar yadda antinta ta ɗora ta. Muryar shi ta ji yana gaida Abi. Mira da Sulika haɗa baki suka yi suka gaida Hafiz. Ya Hafiz, good morning. Morning too. Waigawa fuskar shi ɗaure ya gaisar da Maimun. Afiya kallon Hafiz ta yi. Ba ka yi breakfast ba. Baby, in na je office zan yi. Hafiz kallon Afi ya yi. Yau muna da wani aiki Abi, a yi mana addu'a. Allah ya taimaka Hafiz, ya ba da sa'a, ya tsare ka da duk wani sharrin mutum. Amin Abi. Hafiz kallon Afiya ya yi, baby sai na dawo, yaushe za ku koma school ne? Zuwa jibi. Ok, sai na dawo to. Allah ya kiyaye Yaya Hafiz, ya tsare ya ɗora ka akan duk wani mugun mutum. Hafiz sara ma Afiya ya yi, amin sweetheart, I love you. Sumbatar ta yi ya fita. Maimun bin Afiya ta yi da kallo kamar ta shaƙe ta. Addu'a take Allah ya sa ya rasa ransa a gurin aikin. Muryar Abi ta ji yana kiranta, da sauri ta dawo cikin hayyacinta. Abi shi ma miƙewa ya don fita ofis. Daga Mira sai Maimun sai Lika. Afiya ta shiga ciki tun fitar Abi. Maimun kallon Lika ta yi, daughter je ki ɗaki ki yi kallon ki. Lika miƙewa ta yi ta fita. Maimun kallon Mira ta yi, me ke damun ki ne? Mene anty? Na ga kamar kina ma Hafiz wani kallo wanda ban yarda da shi ba. Kamar soyayyar shi ta gaskiya za ta fara tasiri a zuciyarki. Mira miƙewa ta yi, gaskiya anty ina son Hafiz, babban burina yanzu shine ya zama uban 'ya'yana. Tas ta ji an ɗauke ta da mari. Mira, ba ki da hankali ne, ba ki san abin da ke miki ciwo ba? Kin san ba ni da burin a yanzu face na ga bayan mahaifin Hafiz sannan na ga kuma nashi. Ke kin san ba ni da maƙiyi sama da Hafiz. Gaskiya anty ni dai Hafiz ina son shi. Daga haka ta bar gun. Saƙale Maimun ta yi tare da komawa ta zauna, akwai gyara kenan, kwafa ta yi. Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya tak ta mai kaya. An yi ba ta kashi tsakanin jami'an tsaro da yaran Alhaji Hamza, da inda aka yi nasarar cafke wasu daga ciki tare da ɗimbin miyagun mayaƙai, da tabar cocaine, da matan da ake ƙoƙarin ɗagawa da su zuwa Chadi. Hudayya ce zaune sai ƙoƙarin kiran lambar Hafiz take amma a kashe kawai take ji, tsaki ta ja. Hudayya, Hudayya! Da sauri ta miƙe jin yadda daɗin take kiranta. Cin karo suka yi da juna, ɗauki abin da kike so za mu bar ƙasar nan yanzu. Dadi, kwaɗa mata tsawa ya yi wadda tun da take ba ta taɓa jin ta ba. Na ce ki ɗauki abin da za ki ɗauka yanzu, ba lokacin amsar tambayar ki ce ba. Wardrobe ta nufa za ta ɗauki kaya, Abi mai muhimmanci na ce ki ɗauka kawai. Ki bar kayan daga baya na aiko a ɗaukar miki. Hudayya tsabar ruɗewa ganin yadda daɗin take mata faɗa, wayarta kawai ta ɗauka tare da rigarta suka fito. Alhaji Hamza uban marayu turis ya ganin jami'an tsaro tsakiyar falo ɗinsa. Ga kuma jiniyarsa can a harabar gidan shi. Hudayya kallon daɗin ta tai, daɗi me jami'an tsaro suke yi ne? Mahaifinki ya kasance mugu azzalumi mai fuska biyu ga al'umma. Muryar wadda ta ji wanda ko a mafarki ta ji ba za ta ɓoyu a gare ta ba. Wanda take cikin damuwa da tashin hankalin jin muryarsa. Kwana biyu. Baby. Huda matsowa ta yi dab da Hafiz. Baby me kake a nan, me kake nufi akan wannan kalamai ɗin akan mahaifina? Hafiz juyowa ya kalli jami'an tsaron da suka zagaye Alhaji Hamza. Ku je da shi. Handcuff wani ɗan sanda ya buga mashi a hannu. Wai me ke faruwa ne Hafiz? Huda ce take tambayar Hafiz cikin kuka. Bayan an fita da Alhaji Hamza, Hafiz kallon Hudaya inda ya ɗan ji tausayinta. Ko da ya tuno ko waye shi ɗaure fuskar shi ya yi.
Sorry, zauna, ba ni da natsuwar zama, ka yi min bayani baby. Ka bar ni a cikin duhu. Brain ɗina ta cunkushe, wane ne kai? Me mahaifina ya yi ne jami'an tsaro suka kama shi? Maha'incin ƙasa ne mahaifinki, ya kasance mai yaudarar ƙasa ne. Sannan mugu ne, ya daɗe yana yaudarar mutanen garin nan da gudar fuskar shi. Tashi Hafiz ya yi ya nufi gaban ƙatuwar talabishin da ke falon. Wani abu kamar memory card ya zaro ya saka tare da latsa remote. Ya koma ya zauna ba tare da ya kalli Huda ba. Huda cikin tsananin tashin hankali ta fara kallon yadda mahaifin nata yake safarar miyagun makamai da miyagun ƙwayoyi da safarar mata da yadda suke tsara komai tamkar a shirin fim. Da yadda yake keta haddin wasu matan da ƙarfi da yaji. Rufe fuskarta ta yi, nan da nan numfashinta ya dinga sama da ƙasa tamkar numfashinta zai bar jikinta. Daga nan duhu ya kewaye ganinta da jinta, ta zube. Babu alamun rai a tare da ita. Hafiz da sauri ya taso ya nufo gurin, Huda jijjiga ta yi amma shiru. Firij ɗin da ya gani tsakiyar falo ɗin ya nufa, ruwa masu sanyi ya ɗauko ya buɗe murfin. Tallabo Huda ya yi ya fara shafa mata a fuska. A hankali ta fara ajiyar zuciya, ta buɗe idonta. Ganinta jikin Hafiz da sauri ta ruƙurƙume shi. Baby, abin da nake gani gaske ne, Daddy na ɗan ta'adda ne mai keta mutuncin mace da ƙarfi? A yau na tsani kaina, na tsani halina, ni Hudayya, Allah kada ka ɗauki rayuwata sai na tuba a gare ka. Hafiz kallon Huda ya yi, tausayinta ya cika masa ranshi. Raba jikin shi ya da nata tare da miƙewa. I'm sorry da wasa da zuciyarki da na yi. Ba na yi haka don kama mahaifinki ba ne, na kasance ma'aikaci. Na san yanzu ba ki da maƙiyi kamar ni. Alright, ba zan hana ki ki yi min kowane hukunci ba a yanzu. Huda miƙewa ta yi ta nufo gurin Hafiz. Ba zan ji komai ba. Da sauri ta canza, Hafiz, mahaifina ya ja min zai bar duniya ya bar ni da gori. Wa zai aure ni? Wa zai so ya haɗa zuri'a da ni na zama matar shi? Mahaifina ɗan ta'adda, ɗan fashi mai safarar mata da keta musu haddi. Duniya a yanzu za ta ɗauka da hakan. Ta tabbatar da ko waye mahaifina, abin da ka shuka shi za ka girba. Khairan ko sharran. Kuka Huda ta fashe da shi tuno irin rayuwar da ta yi. Ashe haka zina take da ciwo? Ashe haka iyaye ke ji idan 'ya'yansu suka kasance suna bin matan banza? Tabbas ta san ba ta ƙara ganin komai ba. Sakayyar matan wasu iyayen wasu za ta fara bibiyar rayuwarta. Ashe akwai ranar da za ta shiga ƙuncin rayuwa? Ga shi wadda take so take ma son gaskiya, wanda babu mahaluƙin da take ma son ya zama miji kamar shi, ashe soyayyar shi da wata manufa ce ya yi ta. Ya yi ta ne don ceto ɗimbin mutanen da suke shiga maraici da tsananin tashin hankali. Wasu suka rasa iyayensu, wasu 'ya'yansu, wasu hankalinsu ya gushe. Muryar Hafiz ta ji. Mu je ki ɗauki abin da kike so domin za a kulle gidan kafin a kammala bincike. Huda tashi ta yi jikinta a sanyaye ta nufi ɗakinta. Trolley ta jawo ta zuba kayanta ta ɗauki wasu muhimman abu ta fito inda aka bar wasu jami'an tsaro suna gadin gidan. Kafin wani lokaci labari ya bazu, asirin uban marayu ya tonu. Wanda suke zargi ba su yi mamaki ba, wanda suke zaton ba zai aikata ba zuciyarsu cike da ɗimbin mamaki. Kafafen talabishin, gidan rediyo tuni an samu labarin watsawa ta ko'ina. Hafiz bai nufi ofis ba, gida ya nufo. Maimun tana zaune a falo tana kallon news, tsaki ta ja bayan ta gama kallo. Ganin yadda ake ta yaba wa Hafiz a kan wannan namijin ƙoƙari da ya yi. Wata tsanar Hafiz na ƙara kama ta. Ko da yaushe cikin samun nasara yake. Afiya ce ta shigo daga ɗaki. "Mommy, Mommy, lafiya kike min wannan kiran kamar wata tsohuwar makauniya?" Afiya kallon talabishin ta yi ta ga ana ƙara maimaita news ɗin a kan nasarar da Hafiz ya samu. Nufar Maimun ta yi fuskar ta ɗauke da farin ciki. "Mommy, kin ga nasarar da Yaya Hafiz ya samu gun?" Ture ta Maimun ta yi daga jikinta. "Na gani. Ba sai kin maƙalƙale man jiki ba." Afiya tashi ta yi, motsin mota ta ji, ta san ba zai wuce Abi ba. Amma Abi ba ya dawowa da wuri, ko Yaya Hafiz ne? Da sauri ta koma. Balan-balan ta ɗauko ta nufi waje. Maimun taɓe baki ta yi, remote ta ɗauka ta canza channel. Afiya tana fitowa ta ga Hafiz tun kafin ya rufe motar ta nufi wajen shi. Hafiz na niyyar kulle mota ya ji an ruƙurƙume shi. "Congratulations yayana." Dariya Hafiz ya yi tare da rungume Afiya.
Thanks so my love. Busa balan-balan ɗin Afiya ta yi tare da fashe su. Hafiz cikin dariya ya dole kunnen shi, wayyo ma Afiya ta bani tsoro. Dariya Afiya ta yi, "Yaya Hafiz, kai da ka saba jin ƙarar bindiga, ai ƙarar balan-balan ba za ta firgita ka ba. Kai fa jarumi ne sosai." Dariya Hafiz ya yi tare da jan hannun Hafiz suka shiga ciki, suna shiga da sauri Maimun ta taso. Congrats jarumin yaro na, ka yi ƙoƙari sosai, dole na jinjina maka. Ƙasar nan tana alfahari da irin ku wadda ƙalilan a cikinta. Hafiz murmushi ya ƙaƙaro, na gode anty. Dole na shirya ma yaro na liyafa. Afiya saƙale ta yi tana kallon mahaifiyarta. Maimun fakar idon Hafiz ta yi ta wurga mata harara. Maimun ta shirya wa Hafiz liyafa inda Abi ke ta jin farin ciki akan yadda Maimun ke nuna wa Hafiz ƙauna. Hafiz shi ma ba yabo ba fallasa inda Mira ke ta ƙara shisshige wa Hafiz. Inda Maimun ke ji kamar ta maƙure ta, amma ta san yadda za ta ɓullo ma al'amarin kafin ya yi nisa. Bayan sati ɗaya. Court. An gurfanar da Alhaji Hamza uban marayu gaban court, tare da wasu yaran shi. Ba a wahalar da shari'a ba saboda shaidar da take bayyananniya, inda aka yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Inda Hudayya ta fashe da kuka ganin yadda 'yan jarida ke ta ɗaukar mahaifinta. Ita ma niƙaf ɗinta da ta sa ne ya cece ta. Alhaji Hamza alfarma ya nema in har Hudayya na cikin court ɗin yana son magana da ita. Inda aka yarje mishi, Hudayya tasowa ta yi fuskar ta lulluɓe da niƙaf tamkar za ta faɗi ta nufo mahaifinta. Yaye niƙaf ɗin ta yi tare da fashewa da kuka. Daddy, ka cuci rayuwata Daddy, Daddy wane ne kai yanzu Daddy, za ka mutu ka bar baya da ƙura Daddy. Ba ni da kowa sai kai, ban saba da mahaifiyata ba sai kai Daddy. Me yasa ka aikata hakan? Rungume shi ta shi ma fashewa da kuka ya yi. Ki yi haƙuri Hudayya, ba ni da baƙin ciki, haƙuri sharrin zuciya ne. Da son abin duniya, yau ga shi zan mutu na bar miki duniyar da tarin takaici da baƙin ciki. Wataƙila hakan ya hana ki samun miji, amma Allah mai rahama ne, ki yi ta addu'a kin ji? Ki taya ni neman gafarar Ubangiji kin ji, sannan ki yafe min. Hudayya rungume mahaifinta ta yi, Daddy na yafe maka, Allah ya yafe mana Daddy. Ni ma na kasance mai aikata kuskure ne amma Allah ya gafarta mana. Insha Allahu zai gafarta mana. Daddyn Hudayya matsowa ya dab da ita wanda babu wanda zai ji abin da take faɗa. Ki duba bayan ɗakin gun wannan shukar da nake zama za ki ga komai har garinmu ni da mahaifiyarki. Sannan akawunt ɗina inda ya fi yawan kuɗi shi ne kuɗin haram da na tara Hudayya. Ki rabar da su ko na rage zunubin da ke kaina. Gudan kuma halak ɗina ne. Hudayya wallahi babu gumin kowa sai nawa, ki ɗauka naki ne. Ki tallafi rayuwarki kin ji. A cikin box ɗin za ki ga komai, ki yafe min 'yata, na yi kuskure. Kuka suka saka baki ɗaya duk wanda ke court ɗin, ɗaiɗaiku ne ba su zubar da hawaye ba. Mota ce ta zo tafiya da su gidan yari kafin ranar da za a rataye su. Hudayya ƙara riƙurƙume daddynta ta yi. Daddy, Daddy. Da ƙyar aka ɓamɓare ta. Hudayya kallon Hafiz ta yi da ke tsaye. Hafiz, za su tafi min da Daddy, ina son Daddy na, shi kaɗai gare ni. Daddyn Hudayya waigowa ya kalli Hafiz kafin a shiga da shi mota. Don Allah ka kula min da ita Hafiz, tabbas kai mutum na gari ne, wanda ƙasar nan ke alfahari da su. Ka zame mata uba, na baka amanar Hudayya, kar ta yi kukan rashina Hafiz. Duniyar babu komai sai rikici da ruɗin zuciya, na yi nadama kaicona. Daga haka aka nufi mota da su. Ta ragar motar daddyn Hudayya yake ɗago mata hannu, hannunsa sanye da handcuffs, ƙafa da hannu. Motar na fita Hudayya ta faɗi a some. Da sauri Hafiz ya nufi gunta, motar shi ya nufa don zuwa asibiti, hancinta da bakinta yana fitar da jini. Bayan sati 2. Komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Zuwa wata ɗaya an rataye su uban marayu. Tun da aka kai su gidan yari babu abin da yake sai istighfari da neman yafiyar Allah. Domin ya san tashi ta zo ƙarshe tare da yaran shi. Hafiz bai yadda Hudayya ta sani ba, tana asibiti har zuwa lokacin Hafiz ke kula da ita. Alhamdulillah tana samun sauƙi. Hafiz ya ƙara samun wani ƙarin farin jini sosai. Da kuma wani matsayi inda wasu ke jin daɗi wasu na baƙin ciki da wannan ɗaukaka da Hafiz ke ta samu. Yes sir, zauna Hafiz. Hafiz sara mishi ya sannan ya zauna. Hafiz, ina jinjina maka sosai da irin namijin ƙoƙarin da kake ko da yaushe Kowa ya shaida gaskiyarka, shi ya sa kodayaushe kake samun ɗaukaka. To masu saurare, bari mu dakata.